Kamata in dai son samu ne gaskiya din ya kamata kowace tana son aje da ita, amma in shawara na za a bi, uwar gida ta yi hankuri saboda tana da ɗiya, akwai makaranta, akwai wasu abubuwa, ta tsaya ta tsare ɗiyanta. Idan waccan amaryan ta ɗan wata 3 sai ya turo ta cikin jirgi ta dawo, uwar gida ita ma ta shirya ta tafi. Wannan shine abin da ya fi kawai.
In yana da ƙarfin
In yana da ƙarfi, tun da an ce ƙasar waje kamar Amerika, Ingila, ya kaga akwai kuɗin da za a baka masu yawa ne. Sai ka fara zuwa ɗin da amaryan, in ta yi wata 1 sai ita ta dawo, ita ma sai ta je. Wannan gaskiya shine yafi. To amma idan an bubbuga abu ya riga ya gagara, sai a yi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Irin wannan yana faruwa gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan muka diba littafin nan Sahihul Jami, juz'i na farko, idan muka diba shafi 487, akwai hadisin Aisha, Allah ya kara mata yadda. Ta ce idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ya je tafiya, kowa na son aje da ita, suka sulhunta kansu, Annabi yakan yi ƙuri'a ne, duk wanda ta ci ƙuri'a sai Annabi ya tafi da ita. Daga wannan kwai ba matsala, ana iya rubutawa takarda guda biyu, a rubuta kawai tafiya, zama gida, sai a dukunkule a watsa, kowa ya ɗauko, wanda ya ɗauko ma kanshi shikenan sai ya hankura. Ina ganin yadda Annabi ke ƙuri'an nan haka ya kamata a yi. Idan muka diba Sahihul Jami'i juz'i na farko shafi 487 za mu ga hadisin Aisha.
Na'am, to malam, sai tambaya na gaba. Mai tambayar na cewa, malam, muna neman ƙarin bayani da mutum ya ciyar da iyalansa da ya taimaka wa talakawa da kuma mutum ya sai shimfiɗin masallaci, malam, wanne ne ya fi?
Dukkan su taimako ne sosai. Ka ciyar da iyalanka, ka taimaka ma talakawa, ka sayi shimfiɗin masallaci, duk abu ne wanda Allah ke so. To sai dai abin da ya kamata mu kula, wanda ya fitun da ya yi tambayan fi shine mutum ya ciyar da iyalan shi. Ka ciyar da iyalanka su ci mai kyau, su sha mai kyau, su sanya kaya mai kyau, ka musu wurin kwanci mai kyau, wannan shine yafi. Idan komi ya wadata gida, sannan ka fitar da shi waje. Babu shakka wani sahabi ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan matsala. Idan muka diba Riyadus Salihin na Albani, akwai hadisin Abu Huraira. Idan muka diba kusan hadisi na 298, wanda an tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya bayani cewa dinarin da ka ciyar da shi don Allah, da dinarin da ka ciyar da shi don ka inta wasu, da dinarin da ka yi sadaka da shi akan talakawa, Annabi ya ce dinarin da ya fi daraja a wurin Allah da lada shine wanda ka ciyar da iyalanka. Ka kenan in mutum ya ciyar da iyalan shi yana kan gaba, sannan ya taimaki addini, sannan ya taimaki talakawa. Don haka na iyalanka shine ke kan gaba, insha Allah.
Na'am, to tambayan na gaba na cewa, malam, shi yaron da aka ɗebi maniyi na mahaifin shi da na mahaifiya aka haɗa ɗa ya zama ɗa, malam, shi wannan yaro yana da gado?
A ƙwarai da gaske, idan aka ɗebi ainihin maniyin baba aka haɗa da maniyin ainihin uwa aka haɗa mutum kamar yadda ake yanzu a wannan zamani, babu shakka yaron yana da gado, saboda maniyin baban aka ɗiba aka haɗa da maniyin maman. Don haka idan baban ya bar duniya, yaron zai gade shi. Idan maman ma ta bar duniya, babu shakka zai gade ta. Idan muka diba irin wannan, malamai sai bayani, mu diba Fiqhul Wadi juz'i na 2, suka ce wannan shari'a ta riga ta da idan dai maniyin mijin aka ɗiba da maniyin matan aka haɗa yaro ko yarinya, wannan ya halatta, tun da maniyin ka ne maniyin ta ne, ya halatta, yaron babu shakka zai gade ku. Amma inda a ce ita aka ɗebi maniyin ta aka haɗa da maniyin wani namiji, to ba zai gade ta ba. Idan kuma shi kan shi aka ce an ɗebi maniyin ta an haɗa da na wani aka samu ɗan ɗa, wannan babu gado. Amma ya halatta a ɗebi maniyin ta a ɗebi nashi a haɗa. Idan Allah ya kaddara aka sawa namiji, tunda sun riga sun yi aure, ya biya sadaki, to ya halatta kawai ɗan ɗan idan an mutu zai gadi baban. Ƙarin bayani banda nan, mu diba littafin nan da ake ce ma ainihin Ahkamul Aulad fil Islam. Idan muka diba shafi 13 za mu ƙarin bayani. Don haka yaron zai gada kuma ya halatta.
Na'am, to malam, shi wannan mai tambaya cewa yayi, malam, da gaske ne idan mutum bai da lafiya zai iya shan nonon raƙumi da kuma fitsarinsa, domin an ce yana magani?
A gaskiyar magana akwai hadisi ingantacce, nonon raƙumi gaskiya yana magani sosai fiye da yadda baka tunane. Shi ma fitsarin raƙumi za ga ciwon da ya gagara ana ta ƙoƙari a yi magani abu ya gagara, shi ma yana maganin shi. Musamman za ga ko da typhoid ya kawo mutum, mutum na rawar ɗari da sauransu, to da zai sha fitsarin nan take za ga in Allah ya so ya natsu. Don haka wannan babu shakka fitsarin raƙumi da nonon shi dukkansu suna magani. Shi yasa idan muka diba Annabi Yakubu alaihi salam, a duniyan nan ba abin da ya fi so kamar naman raƙumi da ainihin nonon raƙumi. Don haka fitsarin raƙumi da nonon raƙumi wannan ba matsala ba ne, gaskiyan magana suna magani. Idan muka diba Fathul Bari juz'i na 10, idan muka diba ainihin shafi 163, akwai hadisin Anas, Allah ya kara mishi yadda, akwai wasu bayin Allah da ba su da lafiya sun shigo garin Madina.
Bayan sun shigo aka ga ciwon su kamar alloba ne, aka mai da su bakin gari, aka ce a rinka ba su wannan su nonon raƙumi da sauransu. Bayan sun sha kuma suka warke. Daka taƙaice suna magani sosai, nonon raƙumi ko fitsarin raƙumi, wannan babu shakka suna magani. Amma dai na yi taƙaice, mu diba Fatahul Bari juz'i na 10, idan muka diba shafi 100 da ainihin 64 za mu ƙarin bayani insha Allahu.
Na'am, to tambayar mu na gaba, mai tambayar na cewa shin malam da gaske ne bayan annabawa da manzanni akwai wasu da za su yi ceto a ranar gobe kiyama? Malam, in akwai su wane ne?
Eh, babu shakka, ai yanzu ina ga mai tambayan ga ko shi aikin kwale zai zo ya ceto, ana iya bashi mutum 70 a ce ya cece su zuwa aljanna kwale, kada ya ɗauka shi ba kowa bane. Lallai babu shakka za a yi ceto da yawa, wayanda za su yi ceton suna nan da yawa, kashi kashi ne za su yi ceto. To daga kuma ina ganin ba ma abun ban mamaki don an ce za su yi ceto, akwai bayin Allah, akwai salihai irin waliyan Allah, dukkan su ana iya samu za su yi ceto ranar tashin kiyama. Wannan ba matsala ba ne. In muka diba wurare da yawa za mu ga suna nan, lallai babu shakka za su yi ceto. Idan muka diba Fatahul Bari, idan muka diba littafin nan na ainihin Mukaffiratu Zunubi na Ibnu Taymiyya, za ga annabawa za su yi ceto, manzanni za su yi ceto, salihai za su yi ceto, siddiƙai za su yi ceto. Daka in kai na ƙwarai ne quality, Allah yana iya baka cewa ga mutum ka kawo mutum 70 cikin family ɗinku. Kai fa ba annabin Allah bane, kai ba tabi'i bane, sai ce to an baka dama kawo mutum 70 cikin family ko kawo mutum 60, sai ka ɗauko ka ba su shiga aljanna. Daka mutum ya dage, shi ma yana iya ceto ɗin Allah ya ga dama sai ya bashi. Man zalla zai yashfa'u indahu illa bi izni. Allah ya taimake mu.
Amin. To bari mu je wannan tambaya, mai tambayan ya ce malam, banda ruwan sama akwai abin da ke sa a haɗa sallah?
Eh, banda ruwan sama akwai abin da suke sa haɗa sallah, suna nan da yawa banda ruwan sama. Kaga dai babban abin da zamu diba idan muka diba littafin nan Fiqhul Muyassir fi Dawil Kitabi was Sunna na Ali Shak, idan muka diba shafi 105 daidai, ya ka uzurori da yawan da ke sa ya haɗa sallah. Ana iya haɗa sallah idan za a yi tafiya, ana iya haɗa sallah idan babu lafiya, ana iya haɗa sallah idan ana ruwan sama, ana iya haɗa sallah idan ainihin an yi ruwan sama in zaka zo cabo zai bata ma kaya ya lalace, ana iya haɗa sallah akan wannan. Sannan in akwai santsi, in zaka zo masallaci ta lalabiya ya kwashe ka, ana haɗa ruwan sama. Sannan idan laka za ta ɓata ma kaya, dukkan shi ana haɗa ruwan sama. Sannan idan ana sanyi mai tsanani, shi ma ana iya haɗa ruwan sama. Idan an ga hadari kafin ya taso, shi ma ana haɗa ruwan sama. Duka wannan ba matsala ba ne. Dukkan wayannan suna ba da dama a haɗa ruwan sama idan jam'in zai gagara ba a iya dawowa. Na yi su a taƙaice, mu diba littafin nan Fiqhul Muyassir fi Dawil Kitabi was Sunna na Ali Sheikh, ana iya haɗa ruwan sallah da wayannan gaba ɗaya. Kuma abin da ma ba mu yi sai mu taɗa magariba da isha'i, duka hukuncin ɗaya ne. Idan muka diba littafin Fiqhul Muyassir za mu ga ana haɗa sallan azhar da la'asar, shi ma wannan ana iya haɗa su idan lalura ta taso, ruwan sama ko tsoro ko dai wani abu da ya kamata, insha Allahu.
Na'am, to sai wannan tambaya, mai tambayar ta ce shekaranta 15.
Na'am.
Sha'awa na damunta sosai. Ta samu miji amma mahaifinta ya ce lallai sai ta yi jami'a, wato sai ta mallaki digiri.
Na'am.
To kuma yanzu ta yi digirin ta kuma gama, sannan ta kawo mijin amma mahaifin nata bai yarda ba. Shin malam, idan tana biya ma kanta buƙata ta yi laifi?
Eh to gaskiya kuskure ne baban, tun da ta ce tana da sha'awa. Kowa ya san mata na da wani abu, idan mace ta kai shekara 15 sha'awanta yakan fara zuwa. Kololuwa in ta kai shekara 17 to lallai ba ƙaramin ƙoƙari za ta yi ba ta kama kanta. Tun da yarinyar nan ta riga ta sawa miji, abin da ya kamata ko da bata kare jami'a ba, a kira mijin a daidaita a ɗaura aure ta ci gaba da jami'a a gidan shi. In kuwa an ce ba ka ba, lallai akwai matsala. To amma abin da ya kamata, ya kamata mu ji tsoron Allah, mu san za a mutu, yaran nan an ba mu tarbiyya ne. In ka ga mace ta hito ta cewa tana son miji ko tana da sha'awa, abun nan ya kai kololuwa, domin mata suna da kunya. To tunda wannan yarinya ta fito ta faɗi haka, gaskiya ya kamata a taimaka mata, amma kada ta kafa hujja da wannan ta je ta yi zina. In ta je ta tafka zina ta yi kuskure, domin Allah ya ce wa Allah lil insan illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Ta yi hankuri, kada ta je ta ba biya ma kanta buƙata. Shawara na kawai ta ci gaba da roƙon Allah, ta samu abokan babanta ta lallabe su, a lallabi baban domin a ɗaura aure. In kuma abun ya dame ta sosai, ta rinka yin azumi kullum, ta rinka yin azumi rana rana. In ta yau gobe ta huta, zai kwantar da sha'awan. Idan ba ta yin azumi, sai ta rinka yin wanka da ruwan zafi, idan sha'awan ya taso zai kwanta. Idan ba ta yi wanka da ruwan zafi, sai ta yi ƙoƙari ta rinka shan lemun tsami kwara ɗaya a yini, shi ma yana kwantar da sha'awa ɗin insha Allahu.
Na'am, to sai tambayar mu ta ƙarshe malam, tambayar na cewa malam, da gaske ne idan kana bin liman a sallah dole ne a sallar azahar da la'asar Sai an karanta Fatiha, ba an ce liman ya ɗauke maka ba?
To a gaskiyar magana, abin da ya kamata, idan dai mutum zai sallah azhar ko la'asar, dole sai ya karanta Fatiha. In kana bin liman ne ma, dole sai ka karanta Fatiha raka'a huɗu. Idan kuma dama inda ake bayyanawa ne, kamar sallar magariba, raka'a biyu na farin za ka yi shiru ka saurari liman. Amma in an zo wancan raka'a na ƙarshe, Fatiha in baka karanta ba, raka'an ka guda biyu da kai sun lalace, sai ka karanta Fatiha dole. In an zo sallar isha'i, raka'a biyu na farin za ka saurare shi, amma raka'a biyu na ƙarshe idan ba karanta Fatiha ba, sallan ka ya lalace. To sallar azhar, ko kai ɗaya ne ko kana bin liman, in baka karanta Fatihan nan ba, gaskiyar magana baka da sallah. Abin da ya kamata ma mu ƙara diba, idan muka diba akan karatun Fatiha ɗin, mu diba littafin nan Sifatu Salati na Sami Anwaru Jahin. Idan muka diba zai ƙara bawa bayani. Akwai hadisin Ubada bin Sama, Allah ya ƙara mishi yadda, wanda yake idan muka diba shafi ainihin 62 za mu ga wannan bayani insha Allahu. Suka ce abin da yasa ta zama wajibi, Allah ya ce wala kada, idan muka diba Suratul Hujurat aya ainihin 87, Allah ya ce wala kada atainaka sab'an minal masani wal Qur'anil azim. Wannan yana ba da asha hakika mun baka ayoyi guda bakwai wanda ake yawan maimaitawa. To idan muka diba hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce babu sallah ga duk wanda ya bai karanta Fatiha ba. Duk sallan da kai in dai baka karanta Fatiha ba, amma in liman na yin bayyane, tunda an ce wa iza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamu, nan za ka yi shiru. Amma inda dai bai bayyana, wato dole sai ka yi. Idan baka bayyana baka da sallah. Ƙarin bayani, sahabin da ya zo, Annabi ya ce mai sun maf'al fi salatika kulliha, sallanka duk wadda za ka yi ka tabbatar da ka karanta Fatiha. Daga in mutum bai karanta Fatiha ba, azhar, la'asar duka bai da sallah. Idan kana bin sallan magariba, raka'a biyu na farin ka yi shiru ka saurara, amma na ƙarshe dole sai ka karanta. Idan sallar isha'i ne, ka tabbatar da cewa raka'a biyu na farin ka bi liman, amma na ƙarshe sai ka karanta. In ba karantawa baka da sallah. Amma don ƙarin bayani, mu diba Sifatu Salat na Sami Anwar Jahin aya 62, sannan mu diba Suratul Hujurat, idan muka diba aya 80 da ainihin bakwai za mu ƙarin bayani insha Allah.
Na'am, to Allah ya ba mu ikon amfani da wannan abu da malam ya karantar da mu. Masu sauraro, kuma a nan za mu ɗiga aya cikin wannan shiri. Ga masu buƙatar turo tambayoyinsu, za su turo ne a lamba 07030116030. A kuma daidai wannan lokaci za mu yi sallama da malam. Malam, wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu.